Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki. Eh, har da cewa mai gida ina kake samo balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu.
Assalam salam salamu alaikum. Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Wa kam taqassasa hadha ma'ana muntahilun lam yudl la bi abin wa laysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaban illa in ga ɗan abu a hannuna.
Ka ce ka duniya ce ta ishe ka gado.
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
Mun karɓa mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan ku.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake tsoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Ye kuwa masu zaman kansu wa gurguwa, makauniya, mai ido, doguwa, gajeriya, tsaka-tsaki, kowace ta fito.
Husaina Ali Media Production ki gabatar muku da Sama ta Ƙas.
Ba ta ibedi, ba ta sani giwa, ba ta sanya olu, ga ta nan dai.
Nan gidan ko rediyo ba ma ji, in kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji.
Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu.
Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima.
To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannan Allah makiri.
Me zaki wa namijin bariki kuka?
Iyaye da kakanni mun huɗu an taɓa samun karo a ciki?
Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen.
Sama ta ƙas. Ɗantani shine wakilin shaiɗan a tsakaninsu.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah, ta ƙi annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi.
Ki zan layi wa mutane shiru.
500 ce. Ni za ki wa fari?
To me zan yi ma da kai ne?
Turka-turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira, sama ta ƙas, wuta zuwa aljanna, sama ta ƙas, zaman aure don raya sunnar shugabanmu Annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shedan.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa.
Tun kan haife ka Abubakar kuma ke mana wa'azi.
In na mutu zan rataye a wuyan ki Mandiya, ba na shan sigari.
Ki duba duba Allah ki koma gida.
Ya za mu ci maganan magabata ba za a gan mu a nan ba.
Shiryawa Abba E Kamfa, ɗaukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati, ba da umarni Husaina Ali Muhammad.
Ka je ka tambaya ka ji gidajen giyar da suke nan gurin, ni in mu muka je ba kula ba ake aje mana ba, bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai yau a cikin gidan nan akwai jaraba ɗan
Tun kuna yin barikin 500, kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu, ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku zaki kasa uku, zaki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, zaki ɗau kashi ɗaya. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in bara.
Ilimi jigon rayuwa, ilimi ne.
Ni wai ban gane wannan irin soyayyen ba fa, ni fa kwata kwata fa ban gane ba fa. Wani irin soyayya ne mutum ya zo ko dan wannan abubuwan da su wannan ɗin nan dai ba a kawo tsakanin da Allah da Annabi. Kullum ka zo ka tsakanin da surutu wai soyayya.
Ki haƙuri, ki haƙuri. Wannan din da kike ta magana, in Allah yadda nan da ba da dadewa ba za ki fara ganin su. Wannan abin na Allah ne. Kuma ina yin ƙoƙari ina zuwa ina nemowa. Ki haƙuri, ki ƙara mun uzuri.
To lokaci ne, lokacin shekara 1 ko shekara 2.
Wannan abin ai na ga maki abin na Allah ne. Kuma insha Allah abin zai matso kusa kusa, za ki ji daɗi daidai yadda kike so.
Kar fa ka ga ni na damu da abun ka fa, saboda babanmu ne idan na shiga gida ya ganni da kuzari na, saboda in ya ganni da kai shi ma ya ji daɗi ya yarda mu ci gaba da soyayya.
Wannan din zan je zan same shi insha Allah, duk za mu daidaita da shi akan wannan.
Kai kai kai, waye nan? Waye?
Na ne wala.
Iya gidan biki yana. Na ce gidan biki su suke yi ne, ke fice ki shige. Kai kuma daga ina? Waye baka damar ka zo ƙofar nan gidan? Mai unguwa ne ko hakimi? Human right ne? Gwamnati ce?
A'a.
To jagaba, ni jagaba ina da tsari, barin gaya ma gaskiya. Da ka san tsari na ma da baka zo ƙofar gidana ba. Ni ba jahili ba ne, daidai gwargwado na san addini daidai gwargwado. Yawwa, ni a ka'ida ta haka muka taso, duk mai son yata sai ya fara zuwa na san shi tukun. Yawwa, sannan kuma ni zan zaɓar wa yata miji saboda rayuwa. Yawwa, ka san ni ba ƙaunar talaka nake ba, ba na san talauci da ka ganni nan.
Abin na Allah ne ba.
Na fi ka sanin Allah ai. Tun bana duniya na san Allah, tun kan na zo duniya don in gaya ma gaskiya. Fice ka yi nan. Ni za ka yi wa'azi? Wannan na ce. Fice mana. Na fasa ma kai. Ina da iko da 'yata, kuma duk nan unguwa ba mai taimako na. Ni nake riƙe daga kaina, ni nake wa kaina komai sai taimakon Allah. A gabana zan shiga zan ga da sallah an yanka shanu uku, can shanu biyu, can raguna, wa yake taimako na? Ba mai mun. Sai dai mai ta jin kanshi, sai abin da matata ƴan uwanta suka turo. Ba wani mai maka abu dan Allah yanzu sai ka ɗan ɗaiɗaiku. So ake kai wa mutum alheri, Ka bashi a dama hagu bata gani ba, amma yanzu duk wanda zai taimake ka sai ya tirere. Sai ka mutu sai a kawo shinkafa gidanka da taliya. Duk wanda na mutu ya kawo min shinkafa ko taliya da raina bai kawo min ba, Allah ya isa. Allah ya yi mana shari'a da mutum ran lahira. Kar a kan komai in na mutu a raka ni. Allah ya yafe mana.
Mai gida, mai gida.
Yawwa, yaya aka yi?
Na ku ƙoƙarin fita kake kuma kaga magana zami da kai.
A'a, ke matsalar ki kenan wallahi. Duk zaman da muka yi kuma ba ki tsaya mun yi magana nan ba sai yanzu na fito. Kin san muhimmancin magana da zan je zan yi da jama'a. Magana ce fa kan ilimin yara. A'a, gwamna ne ya rubuto mana takarda ya ce to a sanar da jama'a ilimin firamare zuwa sakandare na yara mata da maza kyauta.
Kyauta?
Kyauta.
Alhamdulillah, Allah ya saka mishi da alheri.
Ja hankalin mutane a tara mu mutane in shaida musu saƙon gwamnati.
Alhamdulillah.
Duk aka rubuta takarda aka aiko mana masu unguwanni, dagatai, hakimai, sarakuna.
Gaskiya taimaka wa yara. Allah ya saka mishi da alheri.
Shine za mu je mu saki san mutane da taurin kai.
Haka ne.
Yanzu duk da wannan abun an ce kyauta. Wani billahi da zai Wa.
Ba zai zo ba. Haka ne.
A'a.
To Allah Ubangiji ya bashi lada.
Shi sa nake son yanzu in je in gaya wa mutane, sannan limamai a gaya musu su ma su ci gaba da jan hankalin mutane, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Yawwa.
Gashi ba mu da ƙananan yara da su ma an saka.
A ayo, kuma ai baki sani ba. Ai na samu labarin aka ce idan Allah ya sa shi ilimin firamaren yara da sakandare ya ɗore, mu ma manya.
To.
Ke san na yi ma na fara ai 1977.
Alhamdulillah.
1977 a sauran gidan hakimi ana ake mana Abacha da e bagaha jakada mana'ura sata uwa ya za.
Alhamdulillah, ce mu za mu zama masu ilimi nan gaba.
Ilimi gaba ko uwa ko uba.
Salamu alaikum. Abin da isa na ce a nemo ku ba wa'ana abu ba ne, alheri ne ya nufo mu da mu kanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, kai har ma waɗanda ba su zo duniya ba ma a cikin 'ya'yan namu da jikokin namu. Ka san ita gwamnati kullum tana kafa abu ne wanda mai rai zai mora, wanda ma bai zo ba shi ma imora. Ka wani alheri ne ai. Kowa yana sane da irin sanarwa da gwamnati take yi na zancen ilimin firamare zuwa sakandare kyauta ne. To ya zama mana wajibi mu ɗauki ƴaƴayenmu mu sa su a makarantar boko. Wannan ilimi ta ce dole ne, kuma kyauta, kyauta ba ko sisi. Saboda haka abin da ya sa na kira ku, kada mu zo ana ganin mu wayayyu kuma mai abin da ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Ƴaƴayenmu maza da mata mu ɗauke su mu sa su a makarantar boko. Gwamnati ta ce in kuma an ƙi, to za ta ɗauki hukunci, za ta zo har gida ta ɗauki hukunci a kanmu. To maganin kar a ji kar a soma. Yanda gwamnati ke ƙoƙarin kyautata mana, to mu ma mu kyautata mata ta wannan al'amarin. Kuma ma mu gane ai kyautatawa ita mu ce ai. A to an ce kyauta.
Ranka ya daɗe. Yanzu ilimin kyauta ne?
Kyauta.
Dan dama muna fama da talauci, sai mu ɗebi 'ya'yanmu mu zinda masu a makaranta.
Masha Allah, to shine bayani. Saboda Allah da Annabi mu wa kanmu kiyamar laili, mu ɗebi 'ya'yanmu mu zuba a makaranta.
Kuma yallaɓai wani abun daɗi. Ko shiri ake sai a kaɗe sai a sako tallan karatun nan. Sai a kaɗe sai a sako tallan karatun, na ce abin da mahimmanci.
Ai da aka ce demokuraɗiyya, ai so ake talaka imora. In ku kayi tutsu ka ce ba ta isa ba, to sai ta zo har gida ta ɗauki hukunci a kanka.
Gaskiya ne.
Saboda haka liman, ku ne manya, sai ku kirari ku ci gaba da gaya mutane.
Allah ya taimake Insha Allah.
A masallatai, wurin jana'iza, ɗaurin aure, a gaggaya wa mutane wannan muhimmancin.
To alhamdulillah. Dama a masallatai za mu sanar.
Allah maka albarka liman.
Manyan mutane na gari masu faɗa aji.
Masha Allah.
Za a faɗa musu su ma su ƙara sanarwa. Makarantu na Islamiyya da na dare, kowa sai ya fito ya kai yaransa ilimi. Ka haɗa ilimin guda biyu.
Allah Ubangiji ya kiyaye duk abin da yake ciki na shari'a, Allah ya kiyaye. Eh, abin da yake alheri kuma Allah ya kawo.
Amin. Za mu gaya musu. Amin, godiya muke, Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Godiya muke.
Insha Allah za mu ba da haɗin kai.
Jigon rayuwa ilimi.
Amma kai iya mai ban gaya maka ba. Wannan wani irin rashin mutunci ne a rayuwa za ku dinga yi wa mutane.
Ya za ka dinga bari ana zuwa ana karɓar kuɗi a hannun iyayen yaran mutane? Wannan wani irin wulaƙanci ne haka?
Saba bayanin da ban musu ba. A duk lokacin da na tara headmasters ɗin uwansa, sai da na yi musu maganan cewa gwamnati ba ta buƙatan komi a hannun iyayen yara. Abin da gwamnati take buƙata a wajen iyayen yara, su taso iyayen 'ya'yansu su kawo su makaranta. Amma tun daga abin da ya shafi uniform, abincin da za a ci, littattafai, fensir, biro da duk wani abu da ake buƙata a harkar ilimi, mai girma gwamna ya ɗauke wa al'ummar jihar. Yana ɗaya daga cikin headmasters na farko da ya fara ɗaga hannu na bashi dama ya tambaya, ya ce ko kwandala ne kan ansa a hannun iyayen yara? Na ce mai girma gwamna ya ce ba a buƙata ko kwandala a hannun iyayen yara. Kawai abin da yake buƙata a wajen iyayen yara, su bashi haɗin kai su turo 'ya'yansu makaranta, shi kuma zai ba su ilimi kyauta.
Dan girman Allah kalle ka. Shigan mutunci ba za ka iya a rayuwarka a duniya a matsayinka na headmaster da kake zuwa kake koya yara ilimi ba. Wannan ai wulaƙanci ne. Ya za a dinga kama ka kana zuwa kana karɓar kuɗi hannun iyayen yara, bayan kuma an gaya muku cewa wannan ilimin kyauta ne, babu ko sisi, sai a kama kana karɓar naira 100, naira 200? Me kake yi da kuɗin to? Ai wulaƙanci ne wannan abin.
To ai ranka ya daɗe, da halal da haram duka a bayyane suke. Idan da halak ɗin ne, ganin sa za ka yi fes fes, idan kuma haram ne ya ci, dole ka gan shi a wannan kamar.
In ban da hauka da rashin tunani, wato kana so ni ma na gaba da ni kenan a dinga cewa na sakan muku kuna zuwa kuna karɓar kuɗi hannun iyayen yaran mutane. Wannan ai wulaƙanci ne. Na rantse da girman Allah, daga yau in banda zan ɗan iya ma wani abu da daga yau bayan zan maka hukunci kuma sai na sa an kama ka wallahi.
Yanzu ranka ya daɗe, ai wannan abin zai iya shafa mana gaba ɗaya. Tunda dai kowa ya sani cewa mai girma gwamna tsaye yake a harkan ilimi, kuma yana ba da gudunmuwa, kuma ko ina an san yana da wannan himma a arewacin Najeriya.
Yanzu kana so kenan 'yan adawa su samu labarin cewa ana karɓar kuɗi a hannun mutane? Kar fa ka manta, mai girma gwamna ya ce wannan ilimin kyauta ne, kar a karɓi kuɗi a hannun kowa. Kuma in ban da ma rashin tunani, har fa albashi fa ya ƙara muku. Mai girma gwamna fa har albashi ya ƙara malamai.
Kaga bai wadata da halak ɗinsa ba, yana neman ya wadata da haram.
To in ban da hauka, kaga da kuɗin ma yana ɗauka yana wani abu da su na kirki, to shaye-shaye yake ina ji.
Iyalin ne da yawa.
Ka tara ka min shiru da Allah.
Sai da aka ce ka ciyar da iyalinka da halak, ka je ka ciyar da su da haram. Ai ni ka so ka jaza mu.
A farfajiyar makarantar nan daga yau, farfajiyar cikin makarantar nan ma kan na ƙara ganin ka. Kan na ƙara ganin ka, na gaya maka.
Allah bai ka sa baki.
Wani baki zan sa? Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan daka. Sa na
Daga yau a farfajiyar makarantar nan kan na ƙara ganin sa, zan neme shi.
an gama sa. An gama sa.
Zan tsaya zan yi cikakken bincike a kansa.
An gama sa.
Kuma daga yau kai ma na dagare ka.
Sa.
Sauran 'yan uwansa ka ƙara tara su.
To shi kenan sa.
Ka ƙara tara su.
An gama sa.
Naira ƙwandala in na ƙara samu da kai zan yi kuka, ba da su ba.
Na da sa. Na da sa.
Tashi ka fita.
Taimaka.
Don't get out!
Sa baki.
Sai dai in sa ka ba.
Mutumin banza, mutumin wofi. Irin waɗannan mutanen su ne suke zuwa suke jawo mai girma gwamna zagi.
Ƙwarai kuwa.
Ya za a yi mai girma gwamna da kansa ya zo ya ce na mai da ilimi kyauta, sannan a dinga samun wani ɓata gari a cikin malamai kuma yana zagewa yana karɓar kuɗi hannun iyayen yara?
Ina zaga.
Kaga a waje sai a dinga cewa kenan ashe damun mai girma gwamna ƙarya ne, wannan abun ba ilimin kyauta ba ne, ana karɓar kuɗi hannun mutane.
To ranka ya daɗe, idan da an dakata wannan ba don ƙarfin addu'a ba, mu zai jazawa. Kuma yanda shi kansa mai girma gwamna kunninsa yake a buɗe, idonsa yake a buɗe, yana bibiyan kafafen yaɗa labarai, zai iya samun wannan labarin.
Ai baka san ma me yake faruwa ba. Sai na ji wani abun sannan kuke sani. Duk inda ka sani yanzu za a dinga turo ma'aikata ta ƙarƙashin ƙasa suna bincike akan irin waɗannan mutanen. Kaga yanzu idan aka zo aka samu waɗannan a matsayinmu na shugabanni, mu za a ɗora wa laifi.
Gaskiya ne sa, gaskiya ne.
Mu kuma ba mu san abin da yake faruwa ba. Wannan ma Allah ne tona asirinsa.
Gaskiya Ummi babu kasuwa, ko za mu tafi ne?
Je ba kun ga kowa sai rara ba.
A to ai yanzu ka shiru ne shine nace mata ko mu tafi. Wai ya aka yi na buɗe an yi magana sai ba wani zai zo ne da fito da.
Mai goro.
Na?
Ba ki ji ba.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau mai goro. Ya kasuwa kuma?
Alhamdulillah.
Halin su ɗaya. To me?
Yanzu ya aka yi ya gari ya kasuwa?
Allah dai shirye. Eh amin. Amin.
Wallahi ai ba dan Allah ya zo ba.
Ba dan Allah ya zo ba.
Ba dan Allah ya zo ba.
Kike faɗa?
To ga waya.
Duk inda ya fara jefa. To me?
Amma ya sunanki?
Sunana Ummi.
Ummi, Ummi, Ummi.
Malama Ummi, ya aka yin da kike da kyan nan? Na ganki a titi kina talla-talla ma kuma na goro. Ya kamata yi a ganki a makaranta kina karatu kamar yadda kowace mace take karatu.
To ai ka san rayuwa. Wannan goron da shi muka dogara, duk abin da zaka rufa kanka asiri shi zaka yi a wannan ƙauyen. In ba haka ba to me zaka yi? Shi yasa kaga nake sai da goron nan wallahi.
Kuma gaskiya haka ne fa. To kin ga ni ba wani ɓoye. Gaskiyar magana Ummi, idan zaki bani haɗin kai, ni ina son ki. Kuma na miki alƙawari zan canja miki rayuwa daga wannan tallan da kike na goro, ki dawo mace mai kyau, mai jin daɗin rayuwa kamar yadda kowace mace ke jin daɗin rayuwa a cikin gidan duniyar nan.
To, amma ba matsala?
Ba matsala. Kawai dai ki bani haɗin kai. To na gode. Amma a kina da waya ne?
Eh, ina da waya amma gaskiya ba nake da shi ba, na ƙawata ce.
Kawaki, amma kuna tare koyaushe?
Eh.
To ba da to ya samu nan ta. Ni kin ba dan kawo ma ai ni sai in sai miki.
Allah ko?
Allah.
Kai! A ƙauyen nan ai wallahi da kowa ya dinga biyo ni. Gashi.
Yau. To ni baki tambayi sunana ba.
Ana mana tsaya ne akan sai mun gama magana sai in tambaye sunanka.
To ni sunana Fahad.
Fahad? Gaskiya amma suna akwai daɗi.
Ke ma sunanki akwai daɗi.
To na gode.
To yaushe ya kamata na kira ki kenan? Da yamma ko da daddare kuke tare?
Da daddare. In dai ka kira ka ce Ummi kake nema za ta bani.
To ba damuwa.
To na gode.
Na gode.
Yau.
Bye bye.
To wallahi ranka ya daɗe, ka ci abin da ke faruwa. Bawan Allah nan na yi da shi ya bar yarinyar nan te karatu, ya ce ba zai bata te karatu ba. Kuma na ga karatun nan free education ne, kyauta ne, amma ya dage hayaniya yake. Yanzu ka gani ranka ya daɗe, ni za a zaga a garin nan a ce saboda ba ni na haifi yarinyar nan ba, na ɗaure mishi gindi kuma na ba shi goyon bayan ɗora ma yarinyar nan talla. Nayi da shi yaƙi. Na ce to tunda akwai manya a gari, bari in je in same ka in gaya maka a kirawo shi a ja kunnen shi. Gaskiya ni ba zai ja min zagi ba.
Wato ina mamakin wato mutane. Shi ilimin nan fa kyauta ne za a yi shi.
Gaskiya.
Ba biya za ka yi ba, amma kuma mutane sai kawai su kidai ne su ce a ba sa so. Yanzu abin da nake so da ke, ni ba tashin hankali nake so ki da shi ba, ko ba gaskiya ba. In dai ya dawo gida ki ce ina neman sa, ni na san hanyar da zan bi in lalabe shi kuma in lallashe shi ya bi hanya daidai.
To shikenan.
Ba wani abu.
Yi haƙuri.
Na gode, Allah ƙara girma ranka ya daɗe, Allah ƙara girma.
Ki gaida gida. Madalla, kin yada tarbi.
To, Eh to, na gode.
hankali. Madalla.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba.
Haba da gaba. Saboda girman Allah, kana ɗaya daga cikin dattawa a garin nan. Abu za a yi unguwar nan, kana ɗaya daga cikin wanda nake aikawa in ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, kuma ya za ka yi haka? A da Allah zan duba wannan shawara ka canja ta. Ya za a yi haka?
Kuma abin mamaki ranka ya daɗe, jagaban nan fa shi yake wakilta ka a wasu abubuwa da yawa, amma yake wannan al'amari.
Ranka ya daɗe, a yi haƙuri da bayanin da zan yi. Ranka ya daɗe, dan Allah dan Annabi, tun da muke a cikin garin nan an taɓa min haihuwa ka bani rago? Dan Allah ranka ya daɗe, tun da nake a cikin garin nan ɗana ko ni na kamu da rashin lafiya ka taɓa sai mana Panadol? To ranka ya daɗe, mu da wayan mu daidai gwargwado mun gani tun kafin ku zo ku karɓi wannan mulki. Ranka ya daɗe, duk abin da aka kawo wanda za a ce a taimaki talakawa da suke cikin garin nan, anini ba wanda ya taɓa bamu. So tari za mu ga an zo da abu ranka ya daɗe, ka ce a shiga da shi cikin gidanka, kuma ta aka yi a raba wa talakawa. To don haka ranka ya daɗe, in dai ina raye da raina kuma 'yan nan ni na haife ta, to 'yata ba za ta yi boko ba.
Idan Allah ya sa ta yi, in kai baka amfana ba da yanzu ai kai kuma sai ka amfana in ta yi.
To ranka ya daɗe, kwana nawa zan yi a duniya? Kwana nawa zan? Ƙarfi na ya ƙare. Yaushe har 'yata ta yi karatu ta gama har ta taimake ni?
Ina Ba fa tsoron ka muke ji ba.
Gani.
Magana karatu ce aka yi kyauta kuma aka ce dole. Ha, ina gaya maka kana wani mimmiƙewa. Eh, dole kuma ka sata.
Ba za ta yi ba.
Dan na biya maka. Abu ne fa kyauta ake ce ka ce ayi. Ta aka a lallabe ku ayi ku sa ƴaƴanku a makaranta boko. Har za ka zo ina ne maka magana ina kana wani abu. Kuma a nan za a zo ƴan boko ƴan vigilant sa ma ankwa su tafi da kai muna Yau ka bari in kai gaba da iyaka Jigawa, kuma in kai yamma ne ba za ka wuce Kaduna ba.
Ba sai na bar garin ba.
Ko Kano. In kai nan iya kakka a gadas. Ni yanzu kai sai mutunci na. Kai din me? Kai wayanda suka ja din ma sun dawo sun saduda. Sun mai kauya. Bare kai yaushe ka tsoron. Kakan ku shi ba kakan ku gida a garin nan lokacin da kakan zo garin nan.
Allah ya taimake
Kakana ne ya ɗauki gida ba.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Kuna zuwa kasuwa.
Allah ya huci zuciyar ka ranka daɗe. Allah ya huci zuciyar ka ranka daɗe.
Ai ta zalunta mu. Ai ta zalunta mu. Ai ta cutar mu dan ba za mu yi magana ba. In an magana sai a ce mu bi doka, in an magana sai a ce mu bi hukunci. Ai gwamnati ce, ai gwamnati ce.
Eh. Gwamnati ƙarya ce. Ai gwamnati ba ki son kuɗi sai mulki, kuma dole ka bi mulki ka bi gwamnati.
A da ke ka ana ka kai kuka.
An dake ka. An dake ka. Kai din me?
Da mun gaya maka wannan magana, da ba mu gaya ba ba.
To ai yanzu ka cika.
Ai kai ka zama da mutuncinka.
To ai ko zan maganin ka. Kuma muna nan za mu maganin ka billahi wallahi.
Haramun ba ta wa manya wahala. Allah ya isa ba kwa gudunta.
Lokacin da kakan ku ya zo garin nan, kwandala bai da ita. Bincika. Mun san inda lokacin da ke kwana akan tebur. Yanzu Allah ya maka wani abu shi zaka zo ka mutane wai kan wulakanci. Na gindin ka su suke zuga ka. Na gindin ka su suke zuga ka. Muna nan kuma zaka dawo ka bi gaskiya.
Allah ya taimake.
Wayanda suka bi kama sun dawo sun Musa yayansu. Bare kai wa gairahu.
Tase.
Kin ji irin shi. Yaushe ta san shi za ta bi shi yanzu su tafi mota.
Kai ba a magana da mutum ya kuke haka.
Allah
To ai ku ai munafukai ne, to dama shine matsalan ku ai.
Ta kwaso shi tsakanin ku ba.
Me kenan? Ke
Ke ne kika san ake kullawa yanzu a motar?
Kai
Da mu san ba mu san komai.
Ba abin da ku sani wallahi, ba abin da ku sani sai alkhairi.
Kullum ya zo ya ba da 1000 ya ba da nawa aje ana keɓewa a mota.
To me saurayinta ne fa? Ba abin da zai wari ba abin da zai wari ku ji wallahi.
Kwana nawa ne za mu
Ba abin da za Me zai mata?
Halin ku ɗaya ne.
Ba abin da me zai mata, ba saurayinta ba ne shi.
Saurayin to gidansa ai zai je.
Ku kullum ba za ku canza ba.
Ku ji tsoron Allah
In dai munafunci ne. Wallahi ku ne za ku ji tsoron Allah.
A gantalin za su ƙare rabu da su.
Ai ko talam na banza.
Yanzu dubu motar da ta shiga.
Ba saurayinta ba ne.
Zuƙeƙiyar motar nan. Me zai sata ta cikin motar?
Zuƙeƙiyar mu to ke kin ji haushi ne?
Ba haushi na ji ba.
Kin ji haushi
Gaskiya na faɗa.
Da wanda saurayi gwanda babu.
Gwara babu, mu tsaya a tallan mu.
An ki Allah, mutane sun ki Allah, ta ya za a zauna lafiya?
Ba mai gida lafiya. Me ya zafi haka? Ka zo kai ta hayaniya, me ya faru?
To banda rayuwa ta kai rayuwa, duk abin da za ka yi, wai mai kuɗi in zai ba da zakka sai an yi terere, sai an ɗora a feji. Wai ka ga mutum wai an rasu, wai sai an je an ɗau hoton gawa. Wai mutum kyauta zai yi da azumi ta sadaka, wai sai an yaɗa an sa hotonsa wai alhaji ne. Kosai da kunu in za a raba ai ta zana mutane da bulala, kosai biyu kosai uku da azumi, wai sai an yaɗa wai alhaji wane ne ya ba da sadaka. Riya ta yawa.
Ko me ya faru?
Ban sani ba. Ban sani ba. Tunda ni ba ni da kowa, ba ni da dangi. Biki san gidan Hamisu ba, ko biki san gidan Rabi'u ba, ta nake awwali wanmu ne, ko? Duk da baya ɗaukar shawara shi ma. Ko? Ai kin san gidan Rabi'u, ta nake dai ɗan Ladi Kafsalwa na ne. Olufa, da za ki tafi gidan mai gari ki kai kashedi na shi ya haifan? Ya taɓa kawo bokiti ɗaya ruwa na nan gidan, ƙarshe kenan ya ce gashi nan a kawo nan gidan, ba su kaɗai suke ci ba.
To amma mai gida idan ban je na baka shawarar, na yi magana, na yi faɗan, na yi babbota, na ce ka ƙyale yarinyar nan ta karatu, mai gida ka ki saurara ta. To na ga muna da shugabanni a garin nan, na ga ya kamata in je in kai ƙararka a gurin su, su kira ka su ja maka kunni.
To bari in gaya miki. Ne miki tauna ne miki haɗiya, dole ƴata sai ta yi talla. Duk garin nan ba wanda ya isa ya hana ƴata ta yi talla.
Haba mai gida, baya na yanzu kaga ina gudun za a zo cikin garin nan ana zagi na a ce saboda ba ni na haife ta ba. Za a ringa yaɗa ni a duniya a ce ba ni na haifi yarinyar nan ba, na goya maka baya kana dora ana dora mata talla, cewa ma za a ni na dora mata ba kai ka dora mata ba, kuma alhali kai ka dora mata.
Ha, shawara zaki ban? Ban san rayuwa ba kenan. Na auro ki?
Kai haƙuri, haba baby, haba sweetie na, kwantar da hankalinka.
Sai an magana ke ta mun fari.
Duk inda raina ya ɓaci sai kun san salon da za ku yi ku kwantar da mutum abin na hankali, amma duk da haka ta sai ta yi talla.
Haba baby, haba rabin zuciyata, haba sweetie na.
Wallahi ko me za ki gaya min sai ta a'a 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 sai ta yi talla in gaya miki gaskiya.
Ka ɗau shawara, haba baby, haba baby. Ni dai wallahi mai gida da a mutanen farko ka fito Allah ga ta ta To ni yanzu bari to in ɗauko maka abinci tukuna.
Mu je ki kai min ruwa in watsa. Eh, mu je ki kai min ruwa in watsa. Dan yanzu in zo ma a'a dan mu bata ma da ke yanzu wani sabon auren ma jidali ne. Sai an ce me ya samu ɗaya ta fita, ai ta bincike.
To kuma a sa ka a bakin salati.
Gara in yi haƙuri amma sai ta yi talla. Mu je ki kai min ruwa.
Kai wannan gaddama da yawa.
Mu je ki kai min ruwa. Tana ciki ita ma ko me?
Tana ciki.
Tsaya ni.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba ko uwa.
To gaskiya jama'a mun ba kanmu kunya. Nan na kirawo ku na ce ku zo mu tattauna akan maganan nan, sai gashi da kanmu mun ba wa kanmu kunya da kanmu.
Duk babu wanda ba a gaya ba, mutane ne masu taurin kai, amma za su haɗu da fushin hukuma.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Mu dai ka ga limaminmu Baba Ari, tun da kai sanarwar nan ya je ya riƙe wuta saƙo da lungu, kowa sai da ya bi.
Ilimin nan kyauta ne, sai gashi wai a cikin garin nan an samu wa'insu mutane sun botsare wannan dokatawa. To liman ya aka haka?
Ai na umarci Baba Ari daman ya tabbatar da ko ina ya sanar. In Allah ya yarda wannan abu.
Baka da ina gajiya, lafiya laudaru, ya gari, in ce ko lafiya dai.
Allah ya taimake ka.
Eh, ya aka yi?
Koke na kawo na mahaifinmu.
Shi jume kenan. Eh,
Mun same shi game da muna son mu fara karatu, shi kuma ya nuna mana shi baya so, saboda wai ba zai cire kuɗi ya biya ba. To kuma mun ji da cewa ilimin ma an maida shi kyauta ne.
kyauta ne.
To kuma mun sake mashi magana, amma dai ya ƙara cewa shi ba zai biya ba, ba zai kai mu makarantar nan ba.
Kadiran wa maridan wa alaman wa hayya.
Jigon rayuwa ilimi
Ina liman, ka duba yaro ya fi ubansa hankali.
Allah ya taimake.
ne, jigon rayuwa
Saboda girman Allah, ina kake? Ku nawa ne za ku shiga makarantar?
Mu biyu ne da ni da ƙanwata.
To abin da za a yi goban Allah ya kai mu da safe, ku zo nan kai da ita. Kar ku nan wace nan za ka zo. Ka ji na ga maku.
Malam Mudi, abu yayi daɗi. Ka ga yanzu babu ruwa na yara su tafi makaranta kuma ina zaune abina na fito nema.
Bandaru, ai alhamdulillah, wannan gwamnati Allah ya taimaka mata.
Na'am. Gaskiya ne. Amin.
Yadda ta taimake mu Allah ya taimake ta ita ma.
Amin.
Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin.
Kaga yanzu ai Talatu ba ita ba tallan ruwa. Kullum tana makaranta.
Hai madaru.
Na'am, bandara aka ce.
Hai daro ga Allah, hai don ɗaya ke aiko.
To eh.
Ai saboda Allah saboda Annabi yanzu mu dai ba za mu yi ba.
jigon rayuwa
Har yaron babban ta tafi kiwon shanun kurum. Hai kuma guda ɗaya kan hai ta tafi talamfuranta da nono.
Duka su biyu?
Kurum shikenan kawai. Hai makaranta mai na ne za ku yi mu makaranta.
Ina ɗan Fulani,
Hai mai mudi tana jin kito.
ba za ka sayi littafi ba, gwamnati ce za ta baka. Ba za ka ba wa yaro abinci ba, gwamnati ce za ta ba shi. Rigar da yaro zai sa ya tafi makaranta ba za ka siya ba, gwamnati ce za ta siya ta ba shi. Sannan kuma ilimin nan da ka ji ana cewa ilimi, to a haka ne ake samun ilimi wanda za a zo babu kidnapping, irin a sace mutum ɗin nan sai an biya kuɗi, ba daidai ba ne.
Kidnapper.
Hai mu ba ma yi.
Kuma ilimi zai nuna ma ba daidai ba ne. Ilimi ba shi ne zai sa ba za ka ɗauki bindiga ka harbe ɗan uwanka ba. Sannan kuma da ilimi
Ai muna jin kito kun.
yawa ake zuwa a samo ilimin da saniya in tana haihuwa 'ya'ya biyu, akwai allurar da ilimi zai samo in an mata sai ta haifi 'ya'ya huɗu ko 10.
Ƙwarai kuwa.
Sannan idan nono ana tatsar ƙwarya uku, to da ilimi ake samo yadda za a yi wa saniya allura sai a ɗebi ƙwarya 10.
Gaskiya. Ƙwarai.
Hai idan an yi hai karatu.
Yi mana, ai Talatu ba ita ba tallan ruwa, kullum tana makaranta.
Sosai kuwa.
Hai to mandaro mun ji zancen ki ko?
Na'am.
To kuma kiyowa zai ke mu.
Kaga ɗan Fulani, duk wannan ai babu damuwa. Ai makarantar da akwai ta safe da akwai ta yamma. Idan ta yamma ce, Idan yaronka ya tafi kiwo, to da rana sai ya dawo sai ya tafi makaranta. In biyu ne, in ɗaya ya yi makaranta, in ya dawo da safe sai ya je ya samu wani ɗan uwansa sai ya karɓi kiwon. Shi kuma wannan sai ya shirya ya dawo ya tafi makarantar yamma.
Tun da kusa yamma za ta aishi ko? Shikenan sai mu je mu yi gamaɗa. A kin gane? A idan muka yi gamaɗa da safe ko? Idan a kin da yamma ko? In an yi sallah ko? To shikenan sai ta zo ta karɓe mu. In kuma sai da yamma ne ko? Shikenan sai mu je mu riƙe kyanu, ita kuma ta tafi.
To haka ake.
To tun da haka ne ko?
Sanadi ne ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi.
Yawwa. Ai jume. To saboda haka ga wannan kada a haiba mu taimaka ba.
To me za a yi da tsintsiya kuma?
To ba ana yin kyara ba a cikin ɗaki zuwa makarantar ko ba a yi tsafta ba. Saboda Allah fa. To jume, tun da haka ne ko? Ke sani ko be'e iwala Nyamai. Balu iwala Nyamai. Kan gane ko? Shikenan sai aka zo aka shi ai na jama'a iwala Nyamai. Ko? Heda ma iwala Nyamai ko? To saboda haka ai makaranta ko ai kyauta. To tunda ai kyauta to mu dille. Nja. Nja te mu je ko.
Matsalar ka kenan, ba za a ci saniya ba, ba za a ci kaza ba, ba za a ci kuɗi ba, shine kawai illar ka kai a rayuwa.
To tunda ai kyauta to mu dille.
Babba kuɗin makaranta.
Kai. Min mai wala shi da kusa da aradikon.
A'a kana da kuɗi ka fa daina ja kanka babu.
To ina take?
Da akwai mana.
Hai juma da to.
Ai ba cewa aka ka biya kuɗin makarantar ba, abun fa da za su ci a bakin su ne aka ce ka bayar.
To ba Aisha maka ba Aisha ana tuwon dawa ba a makarantar.
A makarantar za a yi tuwon dawa?
To gwamnatin ba ta yi kyauta. Aisha ta ruwa ma ba za ta.
Kaga shikenan na ji. Ni dai dama ai haka nake so ko su je makaranta Allah ba zai hana abin da zan bayar ba ni a Ku je.
Ja ta mu je ko. To shikenan. Mun tafi ko.
Dama shi kullum baka da abin da burinka kenan, kar a ci shanu, kar a ci kaza, kar a yi waye, shine yasa ka yadda yanzu saboda an ce ba za a ci saniya ba za a ci kaza ba. Sai an je makarantar kuma wallahi shanun ma sai an sayar an biya kuɗin makarantar.
Sannu Ummi.
Yawa sannu.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Eh wallahi ita ce. Amma dai kun je asibitin ko kina shan magani kuma?
Eh mun je asibitin. Sai dai amma likitan ya ce wai ina ɗauke da ciki.
Suna biyu. To ai sai ki je ki samu samarin ki wanda ke mu'amala da su. Ko sai ki ga musu cewa kina da ciki. Ke za ki tsaya ki ce mun kina da wani ciki? Ka ji ba.
Tunda dai ba kai ɗaya ba ne.
Ni duk ba wannan ne ma matsalata ba. Da likita ya ce ina ɗauke da wannan cutar mai karya garkuwar jiki.
Me Ummi? Garkuwan jiki.
Kin cuce ni Ummi. Allah ya isa. Allah ya isa.
Ya haƙuri. Garkuwan jiki. Ya haƙuri.
Mama! Mama!
Lafiya?
Alhamdulillah.
Eh.
Gwamnati ta ɗauki nauyin karatunmu ƙasar waje.
Talatuwa? Da gaske? Kar ki sa ni in yi rawa a gidan nan.
Jigon rayuwa
Ai, alhamdulillah. Ki ce komai yayi daidai. Albishirinka.
Goro.
Talatuwa a makarantarsu ta cinye irin abin nan da ake cinyewa na jarrabawa. Har gwamnati ba ta ɗauki nauyinsu yanzu ƙasar waje gaba ɗaya za a tura su.
To alhamdulillah Allah mun gode maka.
Yanzu ƙasar waje za su tafi ko Talatuwa?
Eh mama.
Kin ga abin da nake gaya miki a baya kika tsaya kamar zamani.
Aba mai gida abin da ya wuce ba ya wuce ba. Ai ta Bature ya ce fastin.
Kin san me nake so da ke? Idan aka tafi ƙasar wajen nan a riƙe addinin nan na musulunci ƙamƙam, kuma idan an yi sallah wannan gwamnatin da ta ɗauki nauyinku, kin san dai dama ni ba shi garan ba, gata na Allah gata na gwamnatin nan, to in an yi sallah a ringa yi mata addu'a Allah ya sa ta gama lafiya.
Amin.
Allah ya sa ta gama lafiya kuma Allah ya bawa ƙasar mu zaman lafiya.
Amin.
Saboda haka sai a mai da hankali abin da aka je yi sai a ci gaba da yi. Kai ki daka irin ta yaran nan.
To shi ne dai abin da za a ce to mu je ciki.
A in kin gama da ita ina ɗaki.
Na gama da ita kana ɗaki.
Ilimi ne Wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne.
Kawai ka ja ma yarinya abun kunya a gari. Ki daina kukan nan, ki sa ma ranki haƙuri.
Duk abin da namiji zai a duniyan nan ɗazu ne akan abin da mace za ta yi. Inda mata suna da hankali da tunani, na rantse da Allah tun daga kan wannan zai zama musu izina su neman wa kansu tsira. Sai mace ta yi aure ta haifi ya da jika, sannan a tuna wa 'ya'yanta ko jikoki.
Ni me ya faru? Kawai ni dai na so wannan kaddara ce. Don Allah ina mai baka haƙuri akan abin da ya faru.
Shikenan, babu komai. Insha Allah ni kuma zan yi na iya bakin ƙoƙarin. Na dawo maki da daidai, zan dawo maki da farin cikin ki daidai yadda zan iya yi. Ki haƙuri, ki daina wannan zubar da kukan da kike da Allah.
Ka daina faɗan haka.
Ki haƙuri.
Lanto! Lanto, turo min yaron nan zan fita.
Rayuwa. Rayuwa. To bari in gaya maka, shi munafurci dodo ne. Ba wanda yake ci sai mai shi. Mutum baya kallon yadda yake sai ya kalli yadda wani yake. Mutum baya ganin laifinsa sai ya take nasa, sai ya hau tsiri, sai ya zai ya gana wani. Ka bani mamaki. Ni ba harkar ka nake shiga ba. Da a ce kowa yana tsayawa a matsayinsa, to me fitina, me rigima? Duk wannan yana ɗaya daga barin Allah, ka ga masifu sun yi mana yawa. Kowa ya tsaya a matsayinsa ne aka ƙi. Yanzu ka je ka zauna gurin mai shayi kana munafurcin ƴata, kana munafurci na, kana yi da ni. Ƴata ta ƙi makaranta, ƴata ta yi ciki, ƴata ta yi rayuwa. Ina ruwanka da rayuwata? Rayuwarka nake shiga, ina ruwana da gidanka?
To wai yanzu wannan zancen da ka zo kake yi, me dalilinsa? Idan aka zo aka ce wane ya ce, to sai ka kirawo wanan nan da wanda ya ce ya ce, to a nan sai ka samu ilimi guda biyu. Da na wanda aka ce ya ce da wanda ya zo ya ce an ce. Ina fatan ka gane.
Kana nufin ba ni da ilimi kenan, kai ne mai ilimi, ni ne kidahumi ba ni da ƙwaƙwalwa. Ai babu babban mara ƙwaƙwalwa kidahumi irin wanda zai je ya zauna yana yi da ɗan uwansa yana cin namansa, kuma irin ka kenan.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa ka tsaya a haka. Kai ilimin kai ka tsaya a haka, da ka yi makarantar ka tsaya a haka, riga daban wando daban, ƴaƴanka suna cikin walagigi. In an magana sai ka ce ba harka ba harka.
To ai duk walagigin ‘ya'yana ba su ɗebo kayan ƙari ba dai ko?
Kayanka kenan, ai kai ne ƙarin lodi kenan, kai ne kayan lodin.
Eh,
Abin da kake so ka gaya min kenan.
eh, to ai
Kuma baran gaya ma, duk ran da ka ƙara shiga harkata sai na nuna ma ni ma a da na yi daba, sai na nuna ma ɗan zara ne ni, sai na nuna ma mu ne muke yankan aljihu a yankura.
kai dai abin da nake so da kai, a ka san me nake so da kai?
Kai da kake wani bai boko ba, kai kayi ai. Ta tuna ba kana ofis ba, riga daban wando daban, ƴaƴanka walagigi suke, kai walagigi, ɗan walagigi kawai.
Ita, kaga, ita dai wannan yarinya da ka ƙi ta yi karatun nan ina baka shawara, ka sa ta a makaranta. Saboda kaga yanzu lokaci ne na kuloru baro.
Kai ma ka ɗinke aljihunka hammatarka a waje, ai haramun ne, tsaraici ce. Hammatarka a waje da ka bar rigarka a ɗage, a ɗinke ta, a ɗinke, a ɗinke ta.
Amma ka san dai zan iya sallah a haka. Zan iya sallah a haka, amma taka ba za ta yi sallah ba don ina jin ta sata ce.
Allah ya taimake ka. Rayuwa, na ga rayuwa. Duk abin da babba zai hango, yaro ko ya taka dalabe isa ya hango shi ba ranka ya daɗe. Kuma laifina ne, na gano daga baya ranka ya daɗe ba wanda ya wa kansa laifi sai ni. Sanda kake cewa a yi karatun nan, a yi karatun nan, ashe yana da amfani ranka ya daɗe. Gashi ba da ko sisi na za a yi karatun nan ba, kyauta ne na fijire fafur. To yanzu ranka ya daɗe, dan Allah dan annaba ka rufa min asiri. Yanzu abin da ya same ni rayuwa ta min ɗaurin da ya min minti. Na ga rayuwa ranka ya daɗe. Yarinyar nan yanzu ranka ya daɗe tana nan ta yi abin kunya, cikin shege tai. Na ma yi ƙoƙarin yadda za a yi, na ce likita ya zo a san yadda za a yi a ɓarar da shi. Ashe kuma gashi ana jika. Tana da wannan cutar ta zamani mai karya garkuwar ɗan adam. Shine na ce to dan Allah dan annabi ranka ya daɗe, tunda ku ne manyan mu, a rufa min asiri, na san ko auren ta za a zo ko za a nema. Ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa min asiri. Yarinyar nan a sa ta a makarantar nan, ta yi makarantar nan yanzu.
Yanzu saboda girman Allah ni na zo na saka a gabana ne maka magana ka zo yarinyar nan yar mu ce.
A sa ta a makarantar nan. Kwandala ba za ka kashe ba. Amma da yake ka sa rigar iskanci kai ga ƙwararre.
Ranka ya daɗe, ba in kaina ba ne, jifa na ake.
Wa ke jifan ka?
Abokanan mu'amala ta ne suke min asiri.
Ba wani mai wallahi ba mai maka asiri, kake wa kanka asiri da kanka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Mutane ku dinka cutar kanku, sai kun zo kun naƙanƙashe kanku, kun kashe kanku kaf, sai ku ce wai asiri ake muku. Ba wanda ya ce muku asiri, ku kuke kanku asiri. Haba haba ya gaba. Billahi allazi ba dan Allah ya sa ina da zuciyar musulunci ba, sai ni maganin ka. Amma ba wani abu. Yanzu ka bari ina yarinya take yanzu?
Tana gida.
Allah ya sa yarinya ta sauka sai ka san sai a zo a san yaya za a yi a dinga a samu a saka ta ta ci gaba da karatunta.
Na gode ranka.
Ba komai.
A yi haƙuri ranka.
Amma dan Allah dan Annabi a dinga nuna wa ita rayuwa Allah ne ke juya ta.
Ka yi haƙuri ranka ya daɗe.
Ba komai wallahi. Ba komai, amma da iskanci ka ɗauka na gaske.
Yi haƙuri ranka.
Wanda billahi la ilaha illa huwa idan da ya ci mutuncin ka wallahi tallahi. Allah ne ya taimake ka. Lokacin da sabo wakilin tauri yake raye na sha buge shi. In ba ka ba shege nake. Har da zaka zo kana kada wannan gurin.
Sai dai mai haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo. Amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kanki a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta musu surutu, ba su da kokobo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da kai, wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ɓoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita. A ce yarinyar nan hatta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba wadda za ta ɓulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan nan nake? Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai ba da umarni Babangida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tunda sake ta kiran wayarki ba ki ɗaga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Ƙirƙirar labari da kuma ba da umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta biyu.
Rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne, ilimi. Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba. Ba a jiran lokaci in kai bai barka ba, ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba. Jigon